Ai Bahago, Bahago, ina gaya ma in dai tsire ne a ƙasan nan gabaki ɗaya bana jin kaina. Dan akwai wata shekara lokacin da shanu suka yanke mana a nan arewa. Tsiran yalo na rinka yi in na baɗe shi da yaji malam yalan nan.
Ruwa zai zo ya abun nan bana son.
Gashi.
Yawwa.
A'a. Eh, Allah ya taya miki zankaɗeɗiya. Zankaɗeɗiya zubin masu kuɗi da sarakai. Eh, son kowa kin wanda ya rasa.
Haka dai ka ce.
Yo to ni na ce yanzu kamar ni in ce ina son ki, ina zan kai ki, me zan baki?
Ai soyayya ba sai da kuɗi ake yin shi ba.
Naman za a yanka miki ne?
A'a, kawai dai wucewa na zo yi sai na ce bari in biyo mu gaisa.
Dan ni yanzu in kika ce naman nan gabaki ɗaya in juye miki hi a tare ko bambanci ba za a yi ba wani ma ya ji.
Saboda me?
Saboda kin fi ƙarfin haka. Kai a zamin wuta, a zamin wuta, a zamin wuta, a za.
Yanka mata ko na nawa take so.
A'a a'a. Daga ganin sarkin fawa kuma sai miya ta yi zaki?
A'a, karki haka.
Ai tuwon girma miyar sanama ai. Kuma an ce ko da naka ka suno wani.
Karki haka. Ai yaba kyauta tukuici. Duk mutumin da yi maka alkhairi ka ce ka gode madalla. Ebo nama kai mun siyar. Ebo. Ebo haka ake so.
Yawwa.
Ebo.
Kin san da me kama ake yin kota.
Mun siyar.
Kuma komai naka na ga.
Mun siyar. Da ɗanyen da gashashen da bencin.
Ya sunanka?
Lotse.
Me kake lotsawa?
Da dai mutane nake lotsawa lokacin da nake shago ina harkar dambe. Yanzu kuma da na samu aikin gidan biredi, biredi nake lotsawa.
Waho! Kai! Ba na zauna nan, sannan ki da zuwa. Maraba, sannu, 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 sannu zuwa, zauna lafiya, sannu. Lotsa ana ba sannu zuwa.
Ina ansa.
Lotsi ka yarda da aljani.
Ai da akwai aljanu.
To aljani zai taimaka maka. Lotsi yanda kake lotsa biredi haka za ka lotsa wannan tambayoyi da za a yi maka. Kaci kaci. Yawwa.
Allah kalla. Kana nufin ba matsala in naje?
Ai ya kuɗin ka iya shiga. Ciringi ta ce in gaya maka. Ina jinki. Ta. Ta. Haka za a yi. Ta. Yi kenan. Ta ce a gaya maka. Za a samo kaji masu wake-wake guda 7. Baƙaƙe. In za ka kawo, ka kawo da kanka. Za kuma ka ba da kuɗin na akuya mai wushiriya, shi ma baƙi.
Mun da abin ka kalla. Ni na je samu wani akuya mai wushiriya.
To ka kawo kuɗin a sayar.
Nawa ne kuɗin gaba ɗaya?
Iya kuɗin ka iya shagalinka.
Nawa ne kuɗin gaba ɗaya?
Za ka ba da jaka 70. Kuɗin kaji masu wake-wake baƙaƙe. Za ka ba da jaka 30 kuɗin nan akuya mai wushiriya. Ka san ba a samun shi sai an gama.
An ji gwari-gwari za ka min, ka san ni ban yi wannan lissafin na kuma na jaka da fa.
Kai. Gaskiya ka yi masifar burge ni. Irin wannan kaya haka?
A to ai wannan ma ni ba wani abu ba ne a guri na, kaɗan ma kika gani.
Haba, me yasa ka faɗa haka?
Ya ko ba zan faɗa haka ba. Ai baki san wani abu ba. Idan da yau za a ce kin zama ruwa, to ni a shirye nake na zama kofi ki shiga ciki ki wata. Ko kuma a ce za ki zama fure, to zai zan zama kasko da za a saka ki.
Ni ɗin?
Kwarai da gaske. Ni fa farin cikin ki fa shine abin da yake abin nan ɗin. Akwai ma dai wasu maganganu da yake, amma dai bari tun da dai yanzu ba a bar dai magana kawai sai yanzu.
A'a. Ban gane ba. Ka faɗa min mana, ka sani ina da wutar ciki.
A'a ba komai, tun da dai yanzu dai gaisuwa na zo yi a tsaya haka, idan na dawo nan gaba sai na miki bayanin da abin da zan miki.
To shikenan.
Yawwa. To shikenan da kaɗaɗɗiya. Sai na zo ɗin. Yawwa. Kai.
A ina mahaifiyarka?
Allah ya mata rasuwa.
Yaya sunan ƙauyenku? Kai fa muke saurare. Ka gaban Allah, ko dai a kira wani.
Kin ji dalilin zuwan mu dai zan kaɗariya ba don komai ba, domin mun samu labarin Bahago ya zo nan wajenki. Ba don komai ba, domin ya yi amfani da damarsa ya samu damarki, ya je ya amsa tambayoyin, ya je ya samu kuɗi. To shi yasa muka ce bari mu zo mu tattaki, mu zo mu kawo bayanai.
To
madalla us.
Ai idan hakan zai yiwu, zan ba shi goyon baya.
Kaji ko? Abu ya zama madalla wus. Kaji ko? Madalla wus.
Wato ai mu ma abin da ya kawo mu kenan. Abin da ke tafi da mu kenan mu ma. Kuma shi ji yake ya san amsar tambayoyi. Bacin kuma babu abin da ya sani. Ni na fi shi sani. Saboda ya ma yi ƙoƙarin ayya amsa. Abin ya ci tara, abin ya gagara.
To amma ta yaya za a yi da tabbatar da cewa ka san amsoshin tambayoyin?
To ai hatta mai gari da mai unguwa ni suke tambaya in faɗa musu wasu abubuwa.
Kwarai kuwa, eh. Wannan haka yake haikan.
Ai su ma so suke su ci dukiyar.
Kwarai da gaske. Da gaske.
Ha. To idan kai ka san amsoshin tambayoyin, me yasa ba za ka je ka faɗa ka mallaki dukiyar ba?
To ai so nake mu haɗa kai da ke, ke ki ɗauko mana tambayoyin. Mu amsa waɗanda muka sani, waɗanda ba mu sani ba kuma.
Kwarai, wannan haka kike.
To, yanzu dai kai da me da me ka sani?
Kinga, ni na san sunan mahaifin shi, na san sana'ar mahaifin shi, na san garinsu, na kuma san sunan ne a ɗakin mahaifin shi.
Haka yake.
Kai, amma gaskiya ka san shi sosai kam.
To mutumin da ni ne sanadiyan barin shi garin nan ma, ni ne sanadiyan barin shi garin nan. Saboda an yi makaranta ɗaya muke da ni da shi. Matar mai gidansa ce ta haihu, aka ba shi kuɗin ragon suna ya kai, ya kawo wa talle.
Wannan ni haka ike abin, eh.
Ya zo bai samu talle ba, ya koma makaranta da kuɗi. Sai da na faki idan shege ya ce na kwashe su.
Kwarai kuwa.
Mai gidan ko ya ce lalle lalle sai ya kama shi ya ɗaure.
Kai mata bayani, tare kuke, ajin ku ɗaya a makaranta, ajin su ɗaya, eh, ga gadansa ga nasa. Shi ya sama, shi yana ƙasa, saboda su 100 ne da kusan 13 a aji, wani kan wani hekice sadin. To har prefect, eh, a nan ne ma wani assistant ɗinsu shine yi masa kayi aka, shi ne ma ƙarshenta ma wannan abin yi masa doro.
To amma in tambaye ka, shi ɗan wani gari ne?
Ai ba shi da nisa, mutumin hoto da nan tsamiyar boka nan gidan rijiya.
Kwarai kuwa, eh.
Duk wata magana kuma ma dawo daga baya a
Muna buƙatar haɗin kai, muna buƙatar haɗin gwiwa ma wato kan maja. Yau a'a, yau mu je, yau wani neman ƙwarya, yau wani gidi, yau wani kana.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Na je da na je hauni na hanga. Haka.
Eh, a tsaye ake dabo, hangen dala ba shiga birni ba. Haka yake, in kin kula ni zan kula.
A tsaye ake dabo, hangen dala ba shiga birni ba. Haka yake, ka kula ni zan kula ka. A tsaye ake dabo, hangen dala ba shiga birni ba. Haka yake, ka kula mun zama kula ka.
Ki riƙe ni zan riƙe, gulbi wa yake, ko ina da na kira, kin san take nake.
Ɗauko sabulun ka wanke ni in sake, tunda so kai nake wa shi ne gaskiyar zance. Lamari na so da ƙauna ku sani kuma ku gane, ku bar mu sake hakan Allah ne ya hukunta.
Ai yara ye na ana yi.
So da ƙauna.
A taɓa mi yanzu kai.
Kai ka kuskure. Kuma duk yanda aka yi dalilin da ya sa ka manta, kawa aljini laifi shi ya sa ya gudu ya barka.
Kana nufin ban san abin da nake ba? Ba da aljanin ka haɗa ni ba? Kai ba da su kake magana ba? Shi ba zai gaya maka me aka me fara wurin ba?
Gaya min abin da ka
An ƙi a gaya maka ɗin tunda ka san ba daidai ka bani ba.
Sai da na gaya maka aljanu bin su ake a sannu, a sannu, a sannu.
Ƙarya ne, babu wani kuskure da na yi.
Aljanin da yake ma ƙarya.
Eh.
Lotsi za ka haɗu da fashin aljanu yanzu nan. Yanzu yanzu na lotsi za su yi maka biji biji. Kai ba kai saka ci aljini na ƙarya ba.
Ka san me?
Me?
Ina tabbatar ma da cewa ka san cinikin gidan biredi gaba ɗaya na haɗa kaf. Kuɗin siyan fulawa na je na kawo maka domin in samu nasara.
Ka kawo aljanu. Ka kawo aljanu. Ba ni ka ba kuɗin ka ba aljanu ka ba.
To!
To.
To!
Me za a yi?
Za ka ga abin da za a yi.
Idan ko kuɗi kake so ka karɓa ka je bayan gari kuka na nan yau ma suna ake za ka ji aljanu na gaɗa. Za ka ji barbanar cogen aljanu tana nan tana ta rera waƙa. Ka je karɓi kuɗin ka.
Ba ga ɗan aljanu nake so ba.
Wai waye ma tukun ya gaya maka wannan amsar da ka ba ba daidai ba ne.
Eh, gari ne.
Na sa ne a kirawo ka dan ne maka tambaya da suka yi maka malaman nan suka yi maka wata tambaya. Na ga kawo wani birki da idanu kana ta motsi da baki. Menene kake yi? Me haka?
Ba komai.
Kai, gaya mana sirrin, mu ma za mu gaya maka wani sirri.
Ba komai.
Gaya mana sirrin, mu ma za mu gaya maka wani sirrin da baka sani ba.
Kalla ne ce mun zo mu dinga motsa baki aljani zai ba mu ansar tambayar da za mana. Eh.
Kalla dai dan damfara?
Eh?
Ko ba kalla boka nan? A dan damfara ne.
Au, dan damfara ne?
Ayya, ayya.
Ne tsammani.
Dan damfara ne kai ma kuma yi ma ne kai dan damfara.
Ha?
Eh,
Dan damfara ne me?
dan damfara ne.
A'a. Kai ta tashi ba.
Ne mai da kai ma dan damfara.
Shi ma dan damfara ne dole ne.
Eh?
Eh, dan damfara mana. Wato, in ka tsaya ka kalli abu, duk mutumin in dai shi ya aiko mutum, za ga abin da wannan yi shi ma wa'ancan su suke wannan mutum bakin a yanzu za su gaya musu. To damfara ce.
Magana ɗaya ce. Duk ba kai kaɗai ka je wurin ba kai kaɗai ka je wurin kalla ba. Duk mutanen da suka je wurin kalla neman sa'a akan wannan zance, in aka fara masu tambayoyi tiryan tiryan suna zuwa wurin da ka tsaya ɗin nan, nan kowa ke tsayawa.
Ya kanta kenan ba ce take.
Ai ko ba aljani ba. Yau kalla ko uwar aljani zai ce sai ya damun da kuɗi na.
A wannan dai kana da faɗi.
Ta yake ka.
Mai garin ne ya gaya maka haka?
Eh.
Shi mai garin?
Eh.
Har gabururu gabururu je ka kaɗa komai mai gari.
Kai. Kai ɗan rainin hankali. Na ce kai ɗan rainin hankali.
Na?
Kalla.
Na?
Ka san alƙawarin da kamun ka ce idan na je ban lotsa su ba in dawo in maka me?
Ba ni na faɗa ba aljanu ne.
Aljani ne ba ko?
Je ka ka neme su ka lotsa.
Bismillahirrahmanirrahim. Na ma ɓata ce ta sa. Aljanin ya ci kundin.
Lotsi? Da fa na mutane a ciki. Rago ka bani.
Ni ma mutum ne.
Lotsi? Ba fa iya naka ni?
Na ce ni ma mutum ne. Ko kana da bakin magana? Kana da bakin magana? Kana da bakin magana? Aikin banza, aikin wofi. Kana nan kuna nan kuna mutane ƙarya. Yau ka yi sa'a saboda na samu ƙari a kan kuɗina. Amma da ba haka ba. Wannan kundin da ka sa na ƙarya da wofi. Na lotsa ka.
Kin san ni na fi son komai a bayyane a bayyane. Kin tabbata cewa kin ga tambayoyin nan da amsoshin nan ƙuru-ƙuru ko kuma yaya?
Yadda na ganka haka, haka na ga amsoshin da kuma tambayoyin.
Allah, amma kuma ba wani abu ba. Mahaifinki bai san cewa dai kin ga abubuwan kin karanta kin gani ba ke ki.
A'a, ya za in bari in yadda ya gani? Ai sai da ya tafi masallaci. Na bari na ga mama na ta shiga wanka, shine na shiga ɗakin na je na karanta tsaf sannan na haddace.
Alhamdulillah, alhamdulillah, haka nake so in ci. Yanzu komai ya zo cikin gidan sauƙi. Abin da ya rage zan je birni, akwai wani yaro da na sani. Zan ɗauko shi zan kawo shi. Ki zaunar da shi yanda ake ɗaukan darasi, ki gaya masa tambayoyin da ansoshin ɗaya bayan ɗaya. Shi kuma daga nan sai i tashi sai i je i bayani. Kin ga kuɗi sun zama namu halak malak mu ci kuɗin mu. Ko?
To ni ai Ba don wannan nan neme ka ba. In dan wannan ne, ni me zai hana ba zan je in amsa tambayoyin ba kamar yadda ka kasa? Ko in kira ɗan uwana ko kuma ƴar uwata ta je ta amsa. In ya so sai mu raba.
To, ban fahimce ki ba, me kike nufi kenan?
In dai haka ne, kawai zuwa za ka yi mu haɗa kanmu. In siyar maka da tambayoyin da amsoshin? In ya so sai ka samu wani ku je tare sai ku raba dukiyar tare.
To, ba komai, zan duba. Yanzu ba zan je saboda kar a gan mu tare da ni da ke. Abin da na yanke na abin nan sai in dawo.
To shi ke.
Yawwa.
Wai ya haka har yanzu ba wani labari?
Wallahi duk yanda zan ma mai gida an so wannan tambayoyi abin ya gagara.
To ni nan mai gidana da ɗan uwansa sun sani a gaba, suna son su ji me yake faruwa. Ke kuma nan ba labari.
Ni ma fa ina buƙatar dukiyar nan. Duk yanda zan yi in an so wannan tambayoyin don mu samu dukiyar nan. Na fi ki san haka fa.
To yanzu zuwa yaushe za mu ji daga gare ki?
Yanzu dai ki dan bani lokaci kaɗan. Na san yadda zan bullo mishi.
To shikenan ba matsala. Bari shiga ɗauko miki wani abu.
To ba kya gajiya da ke da kullun da.
Ke dai bari maso ɗan su shi yake bin sa da jifa. Bari a kawo miki.
Shikenan.
Yanzu abin da nake so, kula kan nutsu sosai ka ja hankali. Saboda ba ƙananan kuɗaɗe na saka wajen tambayoyi da samun asoshin nan ba. Kar ka kuskura a wasa a cikin al'amuran nan. Kar ka kuskura.
Yau ka san zan yi wasa kai gangancin nemo ni?
A'a, ina gaya ma dai saboda ka kula ne ai. Shi yasa nake jaddada maka magana. Ba na son abin nan. Shi yasa nake
Ka san da jan hankalin ka ɗaɗɗako ni ka kani?
matsala ce ba na so a samu.
Ka san za ka samu matsala shine ka gaba wanda zai iya maka sai ni sai ka kawo ni.
A kaga dakata kaka ba malli. Ko matata ba na so ta ji maganar amsoshin nan ko tambayoyin nan. Shi yasa ga baki da ka gani daga kai sai ni sai Allah mahalicci sai kuma waɗanda za a je gurin su, su kaɗai nake so iya maganar nan ta tsaya.
Ha!
Yawwa.
Yo ka san da cewa matarka za ta iya sani shine kai gangancin ɗauko ni ka kana akan sabgar?
To gyara kayanka ai ba ci aka yi sauke mu raba ba. Dan na zuba dukiya na kuma ganin na nemo hanyar da zan alkinta ta, ai ba laifi ba ne.
Ka san da saka dukiyarka sai ka ce bara ka ɗauko ni ka kawo ni, ka san cewa ba zan iya ba kenan ko?
A to abin nan dan adam fa.
Kaga in za ka yi kai kaɗai je ka mana.
A'a, me haka, ai ba maganar haka ba ne. Ni dai abin da nake so a lura. Kawai a lura.
Ha!
Gyara kayanka ai ba sauke mu raba ba.
Ya za ka kawo jajirtacce? Akwai irinmu, ka san babu yadda za a samu wannan dukiya sai ta dalili na, kuma ni na san cewa zan iya, sai ka zo ka fara gindaya min wasu irin sharaɗa.
To shikenan, mu je. Mu je.
Ba wanda zai sani.
Yawwa.
Ba kowa.
Haka nake so na ji.
Eh. Na gode.
Na san haka kawai ba za ka zo garin nan ba.
Kin san hakan nan ba zan zo garin nan ba? Amma kike tambaya?
Faɗa min me ya kawo ka?
Kin san haka kawai dai ba zan zo ba. Me yasa baki san me ya kawo ni ba?
Na san da walakin goro a miya.
Kin san da walakin goro a miya? Amma kike tambaya?
Ya ɗauko ka ne ka amsa tambayoyi ku karɓi dukiya.
Kin san da haka amma kike tambaya?
Ni me yasa bai faɗa min ba bayan ni na fara bashi shawara akan yadda za ya mallaki dukiya? Amma bai san na sani ba.
Kin san yadda zai mallaki dukiyar? Me yasa baki gaya masa hanyoyin da za a bi ba?
To ni ai duk a waje na ɗaya ne. Wai makafi sun yi dare. Idan ka amsa tambayoyi ka karɓi dukiyar, ina iya rabuwa da shin aure ka.
Haba da Allah. Kin san ku ni ma ai na daɗe ina so. Dama ce kawai ban samu ba.
Ka karama, sauran kirs za ka samu dama.
Yaro, ina mahaifiyarsa take?
Ta rasu.
Yaya sunan garinsu?
Hotoro.
Wace unguwa?
Tsame boka.
Da wane suna aka fi kiran gidansu da shi?
Gidan rijiya.
Ko menene dalilin da ya sa ya gudu ya bar ƙauyensu?
Uwar ɗakinsa ce ta haihu, sai aka aike shi ya je ya kai kuɗin ragon suna gurin mahauci. Da ya biya ta makaranta sai aka sace kuɗin a makaranta. Da aka sace kuɗin sai ji labarin cewa za a haɗa shi da 'yan doka. Shi ne fa ya gudu.
To, daga nan da ya gudu ina ya koma da zama?
Ina ya koma? To daka tsalle.
Ina?
Daka tsalle.
Guda ɗaya kan jefa mutum rijiya sai ya ɗari bai fito ba.
Yaro, ka yi iya bakin ƙoƙari domin tun da masu tambaya suke zuwa.
Ƙwarai kuwa.
Babu wanda ya taɓa ba da wannan ansa a cikin 10 ya faɗi 8 sai kai.
Ka yi ƙoƙari kai bincike.
Amma ka ga wannan ta ƙarshen? A nan matsalar take.
Ka faɗa rijiya.
A ƙarya ne.
Ƙwarai kuwa.
Kai yaro tashi tashi tashi.
Da za ka hana ni in yi bawali? Da za ka hana ni in yi bawali a gidanka na je akwai a katangar gidanka na sheƙa. Eh? Na ce da za ka hana ni in yi bawali ai ba a katangar gidanka na sheƙa ba. Shi kuma wannan tafiya i sabgaratinsa ya ban mun gurin ba kowa? A'a nama i ƙone kenan na nakasta. To in Allah yadda ba za mu tashin babun babu ba. Kai ya bari kenan a gun.
Gadi ka ajiye ni komi. Zancen banza zancen wofi, munafikin banza munafikin wofi. Gadi aka ajiye ni.
Me izafi? Me izafi?
To me ma bai yi zafi ba?
Daga magana he ka zage?
Yo to ba munafurci banda munafurci irin naka kuka haɗa baki da kai da ita kuka munafurce ni.
Ni da nake neman ka in jajinta maka cewa yarinyar nan ta ƙware mu, ta munafurce mu, ta yaudare mu, ina neman in jajinta maka kuma hi kenan he abu ya zo.
Ka jajanta mun ko ka jajanta mana ba an haɗa baki da kai an munafurce ni ba, an zalunce ni.
Kai barin fito maka a mutum mai tsoron ta mutu hi yake maho yauwa.
Banda munafurci ba kai ka sami mun so ta ba.
Da na sa ka so ta laifi ne? Kuma a rayuwa in wayi gari in yi munafurci in ce na samu me, a haɗa kai da ni a cuci al'umma in ce me.
Ba dai ka gama naka ba, to ni ma ka jira nawa. Zan tafi in je in samu su mai gari in faɗa musu cewa kai ka hana in faɗa musu wannan sirrin.
Ka daɗe ba kai ba, na ce ka daɗe ba kai ba, ka je kai ya mu ɗiɗi da ni. Ni in tona kai na asiri in tona maka asiri wani abu ne? Abun kunya gaba na bashi ba baya ba, dan da baya na bashi da tuni ya cin mun ya kai ni karwan war. Yauwa, in gaya ma gaskiya. Kuma barin gaya ma dawo ba inda zaka. Sai ka dawo. Sai na yi wa duniya bayani in ce kai ka sanadiyar barin sahabi daga cikin garin nan. Kaga kuɗin da aka zo aka ce za a samu kayi asara.
Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai na nuna zan kaɗe ya cewa idan tana cin ƙasa ta kiyaye ta shuri. Sai na mata rashin mutunci wallahi.
Da ka zo ni sai ka zankaɗa min ƙarya, ita kuma sai ta zankaɗa maka cuta.
Kun san cewa wannan farar ba za ta ishe ni ba kuwa?
Ko a ƙaro maka.
Kai, rufin baki mahaukacin banza mahaukacin wofi.
To ka san mahaukaci ne ni, amma ka rasa wanda za ka ɗauko sai ka ɗauko ni domin ka ci dukiya?
To in banda mahaukaci kana tunanin cewa gashi ina ma magana yarinya ta zo ta tatike ni amma kana min magana fura?
Ka san baka da sahihanci na ingancin tambayoyin da za ta baka, kawai sai ka je ka saka dukiyarka saboda shahiya ne kai.
Kuma wallahi tallahi idan na sake ji ka sace mun wata magana a nan gurin sai na tauna saka.
Kuma za ka iya? Kuma za ka iya?
Kaki. Wai yanzu wai me to yanzu me abin yi dan Allah?
Kullum fa kullum fa ranka daɗe. Amsoshin nan tambayan nan fa da amsa ake yi, amsawa ake yi. Kar fa muna kallo garin kallon kwaɗo garin kallon
Ku dakata, ku dakata, ku dakata.
Haba ranka daɗe.
Ku dakata ku ga yadda za a yi.
Me zai hana tsakar dare kusa a ji a yi wa limami duka, duka kan duka har sai ya faɗa sauran tambayoyin.
Wallahi tallahi. Wallahi abin da ya dace kenan.
A ɗan maɗan banzan duka haɗa shi da 'yan iska.
Kwarai ƙwarai.
Me amfanin 'yan iskan gari?
Wallahi.
Mun gagare ku.
Sai ya tuwo sallar asuba a yi wufa tsare shi a yi mugun duka.
Duk ban ce muku a'a ba. Amma ai ba shi liman ɗin za ku duba ba, shi ma liman ɗin ai ba ƙarfinsa ba ne. Ba fa da wani yake takama ba, wannan yaron, wannan lauyan. Ai shi ne ƙarfinsu. Muna taɓa shi, lauyan zai gano cewa akwai wani abin da aka yi.
Da wannan kuma don wannan.
Ka gani?
Ai mutukar baka ba mai gari da mai unguwa toshiyar baki ba, babu yadda za a kaci wannan tambayoyi.
Gaskiya.
To me yasa za a ce sai an ba da wani toshiyar baki?
Saboda suna tunanin abin da zaka samu ya fi abin da zaka bayar.
Wallahi manzalika. Amma ina cewa aka yi danginsa su zo a yi musu tambayoyi, idan sun amsa su karɓi dukiyar nan, idan ba su amsa ba su kama gabansu. To me za a ce sai an ba da toshiyar baki?
Ai kowa ma ya zo ca yake shi danginsa ne.
Mu wannan da ga mu zuwa muka yi daga gari gari don mu amsa tambayoyin nan.
Yanzu haka kawai sai mutum ya zo ya yi ƙarya ya ci dukiyar mamaci ba shi da alaƙa da shi, wannan ai ba daidai ba ne.
To kai bawan Allah da ka zo gurin na amsa tambayoyin, kai dan uwansa ne?
Ƙwarai kuwa, ba ja.
Kowa haka yake faɗa ko?
Ai kowa ma da ya zo nan gurin haka yake faɗa.
Kaga, duk mutumin da ya ci dukiyar nan ba shi da alaƙa da wannan bawan Allah da ya mutu, to wallahi ina mai tabbatar muku, ina mai muku albishir, ya ci wuta balbal.
Wallahi dan gurgu kafi abin dariya.
Gaskiya.
To mu nan daga gari i gari muka taho domin mu amsa tambayoyin nan, in kuma muka samu.
Ni ma jira kawai nake a samu kuɗin nan. Ina samu tinkiya dan saya. Ina samun kuɗin nan tinkiya zan saya.
Ƙwarai ku tinkiya, na ga alama.
A.
Bari in gaya muku, ko kun manta ne? Kar ku manta bawan Allah nan da ya turo da dukiyar nan, ya ware wani kaso ice al'umma a yi musu wani aiki da wannan dukiyar. Shauran kuma na danginsa ne, idan ba a samu danginsa ba, ba sai ajiye dukiyar nan ba har sai ran da aka same su a danka musu a ba su, ko ba haka ba?
To idan aka neme su aka rasa kuma fa?
A ajiye a baitul mali. Ya haƙuri da Allah, ya haƙuri.
Ba komai.
Mu fa abin da ya sa muka zo amsa tambayoyin nan, so muke mu sai shanu da gonaki, mu ma mu buɗe gidan gona.
Ko mu nan da ka gan mu ni aure za mu ƙara.
Kai ta aure kake yi, ni jari nake nema.
Kai, ya, kai. Kai, cin ko lafiya. Ka zo amsa tambayoyin ne?
Eh.
Ka san yadda tsarin yake ne ko?
Eh, na sani.
Madalla. To yanzu za ka miƙo tushiyar baki.
Kamar yaya?
Yanzu za ka miƙo tushiyar baki kan a raba dukiya.
Kan araba dukiya.
In kuma an raba dukiya, za ka raba ka ɗauki naka mu ɗauki namu.
Amma ni aka zo aka ce mun duk wanda ya amsa tambayar nan daidai za a ɗauki dukiyar nan a bashi, shi ya saka na zo.
Kai. Amma dai ka san ba a hawa sama sai da tsani ko?
Kamar yaya fa?
Kawai ka ba mu ka san mu tukuna.
Oh. Sannan kuma aka oh, amma ai ka san bayar da cin hanci ko karɓa ba shi da fa'ida, ba daidai ba ne. Ko?
Kai, kai, wa'azi ka zo kai mana kenan ko me?
Na'am. A'a, ba wa'azi ba ne, amma dai faɗar gaskiya ce da ya dace kowa ya ringa yin ta.
Kai. Tashi. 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 Ni kasa zan sa ai kasa kasa da kai.
Yallaɓai, magana amsa tambayoyin fa.
Kai, in baka tashi.
Kaga amsa tambayoyi. Za ka tashi ko sai na riƙe mai kyan dan eh?
Za ka tashi ko
A'a, a'a, ba ta kai ba, ba ta kai ga haka ba.
Mige!
Mige, mige, mige.
In ban karya ka ba Allah ya kiyaye.
Ba ta kai ga haka ba.
Wallahi sai in camke mai kyan.
Kai,
Allah!
Allahumma
je ka.
Riko min mai.
ajirni fi
Je ka. Ƙyale shi ma aka ma ya tashi je ka.
Riko min mai kyan, riƙo min mai kyan.
Ya ƙyale shi, ƙyale shi. Ka san tsallaka rami ne.
Eh.
Sha sha sha. To shi in ban da mahaukansa. Shin masu lafiyayyu ma ya suka cika da amsa tambaya? Balantane wannan gamman banza gamman.
A babayo.
Na'am.
Ka tabbatar abin da ka gaya min gaskiya ne?
Akramakallahu, akan me zan musu kage ko kasafi? Ban ga dalili ba.
Amma abin mamaki, cikinsu babu wanda ya taɓa gaya min wannan. Babu wanda ya taɓa sanar da mu.
Abin da na lura shi ne babu wanda baya tsoron su, saboda haka ba za a samu wani ya iya buɗe bakinsa don ya zo ya faɗa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To magana ta gaskiya, babu wanda muka ba da umarnin a karɓi kwabon kowa. Amma kai haƙuri. In Allah da zan tsawatar ku, za mu tsawatar.
Akramakallah, inda kaga cin mutuncin da suka yi min saboda bani da kuɗin da zan iya ba su, da ka tausaya min.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Don Allah da za a bari, za kuma mu sanar, za mu dakatar da wannan barnas.
Gwanda dai a dakatar.
Duk waɗannan mutane masifar su ta yau daban ta gobe daban, haka nan suke a gashe ba mai a dafa ba romo, a haka ƙarni ya hana a ci.
Ai ko ban ga can wuri a kunnen jaka ba. To, ni dai sunana Abdullahi, amma an fi sani na da Babayo.
Alhamdulillah. Duk da dai ka faɗa mana sunan mahaifin nan naku, to amma muna son za mu yi maka tambayoyi daki-daki kamar yadda ake wasu abubuwa.
Alaran ma waje da shi girme kai yaya aka kasancewa shi wa ya gaya maka cewa mahaifinsa ne?
A'a, wai kamar yadda ya faɗa ake magana.
Kuma kun yadda ku?
Mutum nawa ne suka zo nan suka yi mana ƙarya a gurin nan? Ballantana wannan wanda watakila shi ma gurgu ƙarya gurgun wofi ƙarya yake yi. A
A ranka daɗe, ina ga maciji ai ba a nuna ja. Ya kamata a ba shi dama kamar yadda aka baiwa raguwar.
To shikenan, idan kun ga dama ku ɗauki dukiyar ma ku ɗauka ku bashi.
Kwata kwata.
Saboda an naɗa ku.
Ranka da ne. Da haka ne, ko da haka muke nufi, da ba a zo wannan mahallin da kake magana ba, da ba mu wahal da mutane ba wallahi.
A Babayo, menene sunan mahaifin Sahabi?
Sunansa Malam Yakubu.
Mahaifiyarsa fa ya sunanta?
Sunanta Hasiya, amma an fi saninta da ta Annabi.
A mafiyar timbi. Me ya kuma wani ƙara abin da ba tambaye ka ba? Uwar kuma ma ita annabi ce.
Ah, Babayo,
Na'am.
menene mecece sana'ar mahaifinku?
Baduku ne. Kuma a gurin mahaifinsa shi ma ya gaje ta.
Babayo,
Na'am.
ina mahaifiyarka?
Ta rasu.
Ya sunan garinsu?
Hoto.
Hoto, wace unguwa?
Tsamiyar Buka.
Ya aka fi sanin gidansu?
Gidan rijiya.
Babayo, wani dalili ne ya sa ya bar garin nan?
Barazana aka yi masa za a haɗa shi da 'yan doka. Dalilin kuwa shi ne an yi aike shi da kuɗi zai siyo ragon suna. Ya je makarantarsu aka sace kuɗin. Wannan ya saka daga nan ba a ƙara ganin shi.
Ina ya koma daga da nan, ina ya koma? Wani gari ya koma?
Kabara.
Kabala.
A'a, Kabara na ce.
Kabara da ya ji tsammanin na kabara. Amma kabara wacce tukuna? Ta juma'a, ta ɓangaren juma'a ko tsallaken titi?
A mai unguwa, nan ba muhallinka ba ne.
A wata samu gurbi.
Ba ka da ikon yin tambaya, ba abin da ka sani a tambayoyin nan. Don haka ido ne naka inda kowa ya zauna ba da amsa aka yi ma tambaya ka sake sa baki.
Liman, kai ma ka ci gaba da aikinka.
Mai gari a saurare mu.
Ku ci gaba da aikin ku nace. Ko a tashi sai gobe.
Shi mahaifin Sahabi lokacin da ya kawo shi garin nan bayan ya koma, ya dawo ko bai dawo ba?
Ya dawo, amma ya tarar ya gudu. Mu ma dalilin da ya sa muka san abin da ake ciki.
Har yanzu danginsa da iyalansa suna zaune a nan tsamiyar boka?
Ba sa nan. Mun bar gurin bayan wata hatsaniya da ta faru a dalilin rashin tsaro. Mu kuma gidan da muke haya yana jikin barikin 'yan sandan kwantar da tarzoma.
A matansa nawa?
Matansa biyu, Amina da Hasiya.
‘Ya'yansa na?
‘Ya'yansa bakwai. Hasiya tana da ‘ya'ya biyar, uku maza, biyu mata. Ita kuma Amina ‘ya'yanta biyu duka mata.
A taƙaita bayanan, suna yin dogon bayani bai da amfani.
Ko menene silar ajalin mahaifiyarku?
Ciwon daji ne kashe ta. Ta je gona yin ciyawa ne sai ta taka kaya. Sai zamanto wannan taka kayan a jikinsa ciwon yake, shi ne ya zama sanadin ajalinta.
Inna lillahi.
Wato abinda ma na lura, mu da tashi yaron nan ya gaji.
Ya ma matsa.
A tashi daga taron nan sai gobe a da kai je ka za a kira ka sai a ci gaba.
Kai mai gari, kar kai mana haka mai gari.
Kaga.
A?
Wannan fa ba harka ba ce ta jagorancin mutane ko wani abu, tambaya ce da baka santa ba mu mun santa, da kai ba kai za mu yi.
Amma ni ne mai garin.
To na rantse da Allah babu mutumin da ya isa ya hana mu ci gaba da wannan tambaya.
To mu kuma mu ne masu tambaya.
Yaro, yaro tashi ka tafi tashi.
Kai zauna mai ma tambaya.
Yaro tashi ka tafi. To mu zo mu gani. Basu ba su na tube mutum rawanin sa ba su.
Inna lillahi ilaihi, inna lillahi ilaihi raji'una. Me gane shi kike haka?
To mu zuwa mu gani. Yaya yaro tun yana faɗin gaskiya har kusa ya fara faɗin ƙarya. Saboda yana ɗora wata gyatuma ciwo.
Duk abin da na gaya muku ya faru ne.
Ƙarya kake baka sani ba.
Kamar yaya ban sani ba, gashi ina faɗa.
To munafiki ne kai. Kai ka san wannan amsar ita ne.
Baka zo ka gaya mana mutum da ka riga ka sani ba sai ka tafi ba.
Amma ba gurin ku na fara zuwa ba, ba a'a, ni ba ɗanka ba ne, ba abin da ya haɗa ni da kai.
Kai ba dan mu ba ne kai. Matsalar.
Kana ji ko? A yaro, yanzu mahaifin ku wani hali yake ciki a halin yanzu?
Mahaifinmu yana can unguwar Garawa a Tsamiya Babba ta birnin Kano. Kuma a halin yanzu ya haɗu da larurar shanyewar rabin ɓarin jikinsa.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah.
Alaikum.
Yaro, ina maka murna.
Alaikum.
Domin ku duk tambayoyin da aka yi maka, ka ba da ansa cikakku.
Daidai wa daidai.
Kuma ka daɗa sanar da mu wasu muhimman abubuwa wanda ma mu kanmu nan ba mu sani ba.
Allahu Akbar.
Amma za mu yi ƙoƙari ka haɗa mu da danginka.
Ka haɗa da mahaifinsa ma kai tsaye, ka haɗa mu da mahaifinka, ka ji ko? Alaikum.
Ko a yanzu.
Ina Allah ya gata malam. Idan za ku tafi, ina son ganin ka kafin ku tafi, ka zo ni ina son ganin ka za mu gana da
Kuma yanzu aka ga ta malam ba kai da duk waɗannan abubuwan ka sani ashe kai jini ne. An dora ka kuma ka.
A'a, ba ka da mutunci. Yanzu ne na zama ana gafarta malam, ni yanzu nake mali a idon ku.
Kaga.
Wani irin cin mutunci da tozartawa ne ba ku mun ba. Ashe ba ku da mutunci saboda san du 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 har wani na kai. An wani ne wannan bawan Allah ya
kai. Kai lokacin kana bare
Rama.
To akwai baran da ya wuce ku a guri na yanzu?
In dai mari ne rama.
Abdul.
Yanzu mun gane na namu ne kai ko?
Abdul. Wanda nake so ka haɗa mu da mahaifinka, wanda da ya kama daga haƙƙin ku mu za mu ba da shaida haƙƙinka a baka.
Kafin ka tafi.
Kada kuma wani izo yi maka zancen banza.
Na ga akwai kuma mutanen banza masu cin.
Kar ka ga girman gashin da yake fuskan mutum.
Yawwa. Yawwa.
Alhamdulillah. Abdullahi wanda aka fi sani da Babayo shine Wanda ya amsa dukkanin tambayoyin da aka tsara kuma ba tare da wata tangarɗa ba.
Allahu
Har ma ya kai mu ya haɗa mu da mahaifin Sahabi kuma da sauran danginsa. A haƙiƙa wannan babban abin farin ciki ne da Allah ya bani dama na sauke wannan nauyi na alkawari da na ɗaukarwa wannan marigayi Sahabi. Dole ne in gode wa mai gari.
Ta me? Yayi magana kuma ta koma taku ai tunda kun ƙwace sarautar? An ƙwace sarautar.
Da Alaramma da kuma liman bisa jajircewa domin gudanar da wannan babban aiki. Saura abin da ya rage ragowar ainihin wato dukiya wanda aka ba da umarni a wa al'ummar wannan gari aiki. Yanzu zan jira a zo da tsare-tsare na yadda za a kashe waɗannan kuɗaɗe da kuma irin ayyukan da za a yi wa al'umma ba tare da wani cece kuce ba.
Gaskiya ne, ai shi keke da keke.
Mai gari?
Na'am.
Malam Liman.
Alhamdulillah.
Alaramma, ina godiya ta musamman, sai kuma a ci gaba da saka ido.
To ni ne fa na sarkin.
Ina da magana.
Kai ka bashi izini? Dole ni ne nan fa har yanzu fa ni ne sarki.
Kaga.
To dole sai na baka izini.
Ya haƙuri. Ina mai gari? Ina mai gari?
Shafa ka ji.
Ranka daɗe.
A shafa ka ji tunda wai tunda baka san inda yake ba shafa ka ji. Ko yana nan?
Yana neman izini. A yi haƙuri.
Yana shawara. Ka yi magana amma a taƙaice.
Mahaifinmu ya ce in gaya maka, in mun tashi tafiya yana so lalle lalle akwai waɗanda yake so za a tafi da su domin ya gansu.
Wannan kuma gaskiya ne. Da ni da mai anguwa ko?
Amma da yake ka san magana kaɗan ka ce ina ganin ya kamar maganar haka.
Da ni da mai anguwa ɗin kenan.
A'a, da Alaramma da liman.
Kun ƙwace sarauta kenan
ko? A'a. A ranka daɗe, ai da liman da aran ma ai ba kawai ba ne.
Eh, ya ce da Allah aje da ku insha Allah yana son gani.
Sai ku tashi ku bi wannan mutumin ne shi. Sai ku tattara ku bi shi.
Ai ba komai, ba komai, sai za a yi a ce ba za a je ba ne.
Eh yawwa. Ya ce da Allah yana son ganin ku lalle.
Ranka daɗe.
Ya kan la ilaha
illa kariya shi. To ka sani maka da kyakarkarin billahi la ilaha
illa.
Ya haƙuri, ka san ita ɗaukaka haka take zuwa.
San dai irin yadda muka yi ƙoƙari don mu samu mu ga cewa cikinmu na kowa ya mallaki kuɗi.
Amma rashin haɗin kanmu shi ya ja mana. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya. Kuma wallahi aka haka ba za mu samu komai ba, kamar yadda wacce ta sabuce mana ka wannan ta sabuce mana.
Yanzu hatta wacce aka ware aka ce ta nan garin ce, gashi nan tana neman ta ƙarfi. An bi ka'idoji da menene menene, an bi duk an ɗora mata wasu, an bi ka'ida.
Wace ne ka'ida bayan kuɗin mu ne?
Ina mai gari, ina mai gari. Kaga duk wannan nukunukun da ake da kullakullar da turka-turkar da ake, babu wanda ya haddasa su irin mutum da liman da aramma. Yawwa.
Ai a zaune take. Shi yasa ai aka ware su, su aka ba su suka fita da fitar su, mu kuma muka zauna da zaman mu.
To, aiki ba a fara ba, to ba fa zai kare ba. Kuma aure matsawar ba a ɗaura shi ba, to babu maganar tarewa. Kifi matsawar ba a kama ba, to fa babu maganar ciniki. Kuma hikima matsawar ba ta ƙare ba, to kuɗin nan sai mun mallake su.
Wannan ai waƙa kake da zaurance a ciki. Ka fito mana a mutum. Wannan waƙar Mamuda na gudu ce ko?
To ko waƙa ta tsaya ce a nan sai an faɗa abin da
Mu shiga daga ciki.
Raɗa dai ba kyau. Gaskiya a faɗa mu ji ko kuwa ɗan uwa.